Wa'anda suke cuta ma muminai maza da muminai mata bigairi maktasabu, ba tare da abin da suka aikata ba, suke musu ƙazafe, suke tattauna labarinsu, faqad ihtamalu buhtanan, hakika sun ɗoki ƙiren ƙarya, wa ithman mubina, da kuma zunubi bayyananne. Don haka me cuta ma muminai maza da mata? Sai Allah ce bigairi maktasabu, abin da ba su yi ba. Ya kasance kana zargin wane, kana zargin wance, wata tana nan a unguwarku kawai tana wucewa kana zargin ta mazinaciya ce, ba mutuniyar kirki ba ce. Wani yana nan a unguwarku shi ma kana mai irin wannan zargi, kana tattauna lamarin wani. Don shi Annabi sassan ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakassuwa. Cikin su ya ce wa qadhfil muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin ƙazafi da jifat mata katangaggu muminai wa'inda gafalallu ba su ma san abin da ake ba. Zai ta yi shigar da babu kyawu, amma kila wajen wata kanwan mamata ta yi, ko gidan wata yayarta ta yi, ko wani wuri ta yi, kawai sai ka yi mata ƙazafi ka ce ka kaza, ba ta ji ba, ba ta gani ba. Haka nan wani da gafalallen mutum da bai ji ba bai gani ba, ka zo ka dinga tattauna matsala ta yi. Kana a unguwa a gindin bishiya ya wuce, kuna zargi ne da kaza, kuna zargi ne da kaza, wani ana zargi ne da zina, wani ana zargi ne da luwaɗi, wani ana zargi ne da sata, wani ana zargi ne da abin da bai cincinta a ce an zargi mumini ba ko mumina. To duk masu haka hakika sun ɗauki buhutan, sun ɗauki ƙirin ƙarya, wa ithman azima. Wani ma a Makka zai zamna yana ta labarin wa ithman mubina, da zunubi bayyananne. Wani a Makka ma zai tafi maimakon aikin hajji sai ya dinga magana wane, ya dinga magana wane kaza yake yi, gidan wane kaza yake yi, an ce matan wane kaza, an ce mijin wance kaza. Ina ruwan kai da ka je wajen ibada? In ba dai Allah yana son wancan ya samu lada ba, kana can kana dawafi duk kayi zuwa a ɗauke lada tai a baka. Wallahi wasu su samu lokacin zaman Mina lokacin giba kenan, lokacin maganganu kenan. Gidan wane an yi kaza, matan wane an ce ta yi yaji, matan wane an ce ya sake ta, an ce gidan wane ana kes kaza. Kuma duk waɗanda ke sukan mutane irin haka, Allah yana jarabta su da irin wannan abin. Sai ka samu su wanda gare su ya fi wannan tsanani, kuma sai Allah ya fidda shi zuwa ga mutane, kuma sai su dinga faɗin don me za a magana gidana da iyalaina? Kai don me kake magana gidan wani da iyalan wani? Don me za a yi zargina na yi kaza? Kai don me kake zargin wani ya yi kaza? Don me kake zargin wanci ta yi kaza? Don haka kowa ya kame baki ne daga muminai. Allah ya faɗi masu cutar da Allah da manzon shi, yayi magana, yayi musu tanadin azaba ta wulakanci. Sai ya biyo da wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minat, da masu cutar da muminai maza da muminai mata, bigairi maktasabu, ba tare da abin da suka yi ba.